Allah ya sauke mana, Allah ya samu wanye lafiya. Me bambanci tsakanin aqida a taƙaice da kuma tauhidi? Wayannan kalmomin guda biyu kalmomi ne da ake itlaqin su a babin isti'malu sha'i, abin da yafi watsuwa tsakanin mutane. Idan aka ce maka at-tauhid, me ake nufi da suna at-tauhid? Shine huwa ifradullahi bil ibada, kadai ta Allah wajen bauta shi kadai. Amma menene aqida? Ita aqida wani abu ne wanda ake kudurcewa, kuduri ne jazim, kuduri ne na yanke wanda shakka baya cin masa ta kusa ko ta nesa. So samun akasin, ka samu kanka a akasin cikinsa, to matsala ne. Shi yasa ba cewa bani da aqida. Kana ce baka da aqida, ka fita musulunci. Dan kuduri ne na yanke, kana samun shakka a kansa, to kana wajen addini kenan. Ina fata an fahimta. To saboda haka idan aka ce at-tauhid yahtassu bir rabbi jalla wa ala, in aka ce tauhidi ya keɓance Allah kadai madaukakin sarki yake nufi da shi. Amma al-aqida tahtassu bi arkanil iman wal ghaibiyat. Ita aqida tana
Ɗaukar, tana keɓantar abubuwan imani da gaibi, imani da Allah da mala'ikunsa da sauran wanda ba cikin aƙida. Ina ba ta fahimta. Wuta, aljanna, duka suna cikin aƙida. Tauhidi ana nufin da ita isbatu ma yuhibbu Allah ta'ala, ka tabbatar da abin da Allah yake so, wa nafi ma la yuhibbu bihi, ka kore duk abin da Allah bai kamata shi ka kore masa, wal bara'atu ma khalafa dhalik, ka barranta da duk abin da ya saba wannan. Wannan shine ne tauhidi. Amma aqida ana nufi da ita adamu shakk, kada ka samu shakka ko kaɗan a cikin zuciyarka, bi kulli ma yata'allaqu bi umuri diniyya, duk wani abin da ke da alaƙa da addini, to ba buƙatar ka samu shakka a kansa. In ka samu shakka a kan al'amarin addini, abin guda ɗaya ko ne kashinsa, ba ka da aƙida. Ɗan galawar ne sunna ne na annabi, sai ka samu shakka akan ɗan galawar ne, ba ka da aƙida, kuma kana faɗa da ni da addini Annabi Muhammad. Dan ɗan galawar ne ba sunnan Sunnan wane ne?
Balarabe ba ne.
Sai da gemun sunnan annabi ne, da ka ga mai sai ka kalle shi a matsayin ɗan ta'adda, to ka fita akan aƙidar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
gemu
Ina ba na fahimta. Wannan shi ne aƙida. Duk wani abin da ke da alaƙa da addini, duk abin da ke da alaƙa da addini, dole ne ka riƙe shi da ba ka shakka a kai. Ko da Allah ya baka imani da baka tsere gemu
ba, to duk wani mai gemu dole ka mutunta shi.
Me yasa? Saboda annabi ne ya
Allah bai baka imanin zaka dan
galawar ba, to duk wani mai ɗan galawar yana da mutunci a idonka, ba dai tafsirar sai ka da malamin da matsayin annabi ya ɗan galawar sa.
ba ko da shi matsayin
Shi yasa da kyau ka sani.
Dokar ka sa wa zuciyanka sunanka ustaz ne a anguwa, a'a, ka sa wa kanka ka ɗinka wando ne irin siffan wandon annabi. Ina fata an fahimta. In ka gane wannan, zaka zauna lafiya. Amma idan ka ɗauka wai siffa ne na ustazai, saboda kar ka rasa zaurawa, kar ka je neman budurwa ta ce ustaz ne kai, to an samu matsala mala. Ina fata an fahimta. Aqida babu shakka a cikinta, shakka baya cin mata. An gane wannan? Saboda haka za mu gane tauhidi wani abu ne keɓantacce, aƙida kuma yana ɗaukan su gaba ɗaya. Da haka in ka ce baka da aƙida, to baka da tauhidi, baka kaɗaita Allah. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka shine malamai suke cewa ana masa itlaqi ne, itlaqi na taglibi ala isti'mal sha'i. Abu mafi rinjaye da ake rinjayarwa shine abin da yake zuwa akan wannan. An fahimci wannan? Wannan na muku shimfiɗa ne don ku gane asalin addinin da aƙidan da tauhidi shine abin da ya kamata kowa ya kudurce a zuciyarsa. To kafin mu kai ma maudu'in mu na asali, shine magana akan bid'a. Bid'a, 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 bid'a dai, bid'a dai. Rikicin kenan dai kullum, bid'a, bid'a. Kai dai idan ba dan bid'a ba ne aka ce dan bid'a ko a jikinka, ko ba haka ba? Saboda ba da kai ake yi ba. Ai yanzu kaman ka tsaya ne a bakin hanya sai ka ce dan tasha. Kai ba dan tasha ba ne, na ruwanka? Ya shafe ka? Ba abin da ya hada ka da wannan. Sai aka ce ana magana, amma layin ana magana ne da masu gyaran waya, yan waya ake kira. Ba ka sai da waya, ina ruwanka? Yan tumatir, yan tumatir ake nema, kai dan tumatir ne? Ba ka da alaka da wannan. Aka ce ahalus sunna, An zo wajen kenan. Kaga kai Ahlus sunna ne, ana ce Ahlus sunna sai ka juya, ko aka ce dan izala sai ka mene? Sai ka juya. Amma ana ce dan bid'a sai kai turus. Shi kuma fa ba fa sunansa ba ne, ya ce ba sunansa ba ne, amma ka ce dan bid'a sai ya ji turus, saboda ya san bayi sunnan annabi. Amma kai da bata shafe ka ba, kaga baka da matsala da wannan. Ina fata an gane. To bid'a, bid'a. Sama'ila Idris ya ce shegiya bid'a. Ka san duk wata fitina tana ƙarƙashin menene? Bid'a ce. Duniya tana zaune lafiya, malam, tun rasuwan manzon Allah sai da aka shekara ɗai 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 kusan 30 al'umma suna addini lafiya. A shekara ta 37 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bid'a ta bayyana. Tun da ta bayyana, malamanmu hankalinsu bai kwanta ba, duniyan kuma ba a barta ta zauna lafiya ba har yau. Wannan magana ina yawan faɗansa. Dole ne matasa masu karatu a yanzu, masu karantarwa, ku tashi ku yaƙi bid'a iya iyawarku. Idan ka ɗauki littattafan da malaman musulunci suka buga, yanzu ka dubi tafsirin Ibn Jarir Tabari, za ka same shi kusan mujalladi 20 ko 30. Ka ɗauki Tarihul Muluk, ka same shi mujalladi 40 ko mujalladi 50. Tarihu Dimishka, malami ne zai zauna da tawada da alkalami, malam zai rubuta maka littafi mai shafi 700, kuma sai ya yi volume guda 80. Kun san duk me yasa suka yi haka? Suna yi ne don su kare addinin saboda sharrin bid'a. Ko kun san bid'a ita ta cuce mu, yasa malamanmu na musulunci irin su Imamu Malik, su Imamu Abu Hanifa, su Imamu Ahmad bin Hanbal, su Imamu Shafi'i ba su samu damar su yi mana rubutu akan technology ba? Yau da creating din wayan nan, da Imamu Malik ne zai kawo tunanin. Harkan engineering, creating din jirgi, jirgin kasa, jirgin sama, da duk da aka samu Imamu Shafi'i ne da ishara akai. Me dalili? Saboda babu bid'a. Kwakwalwansa idan ya zauna dai tunani akan ta yaya zai amfanar da al'umma kawai, saboda addinin lami lafiya. Amma tun da bid'a ta shiga cikin al'umma, malam, ya aka wayi gari malamanmu gaba ɗaya aikinsu akan ta ya kare, suka ƙara da rayuwarsu, har kan aka zo kan harwa, har kan Ahmad bin Hanbal, har kan su Imamu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, har kan Muhammad bin Abdul Wahhab, kai har kan Sheikh Usman bin Fodiyo, har kan Muhammadu Bello. Yau gashi an wayi gari Mahmud Gumi yayi ya tafi, su Sheikh Jafar an kashe su, gashi kuma ana ta fama, kuma abin bai kare ba. Kai ma idan ka taso kana karanta yanzu, malami yake wahala da kai a gurin ku, ba ita bace? Da babu ita yanzu wani aikin za a yi? Matasan malaman da muke da su, malam, yanzu ka dubi daktoci da Allah ya ba wa Ahlus sunna, matasan malamai masu ƙwaƙwalwa, malam, dan Allah da ba tunani za su yi akan wani abun ba? To amma bid'an ta bari a yi tunani akan abun? Ba za a iya ba, saboda ba zai yiwu ba ne ka tafi kana tunani akan hanyar da za ka yi kai creating din wannan, alhalin addinin ku ana lalata muku shi. Bai yiwuwa, malam. To shine sharrin ta a cikin al'umma, ba ta taba barin al'umma su zauna lafiya. Shi yasa da ka ga malamai sun tashi ka'in da na'in. Imamu Malik tsawon rayuwarsa faɗa yake da ita har Allah ya karɓi rayuwarsa. Yawa, har Imamu Malik na cewa, ya ce man ibtada'a fil Islami bid'atan fa huwa yaraha hasana, ya ce faqad za'ama anna Muhammadan khana risala, li'anna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yace duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin addini yana ganin wannan abun abun mai kyau ne, ya ce hakika ya raye cewa manzon Allah ya ha'incin aiki, inji Imamu Malik. Yace dan Allah madaukakin sarki ya gama magana, ya ce na cika muku, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Yace akwai abin da da yana da nakasu, yanzu ya cika, shine addinin a cike yake, ba a bukatan ka ƙara kuma ba a bukatan ka rage. In ka ƙara ka zamo dan bid'a, in ka rage ka zamo me? Dan bid'a. Haka abin yake. Wai a yau idan ka kawo wani abu sai ka ce addini ne, dan maulidi da ya ce maulidi addini ne, ai inda muke da matsala da shi ya ce addini ne. Za mu yi bayani akan yaushe bid'a take zama bid'a. Da yau zai sake ce yana biki ne, ba ruwanmu da shi, shikenan. Inda matsalan fa take kawai an ce menene? Addini ne, za a samu lada. Shine sai a ce to kawo inda wa'anda suka gabata. Imamu Malik bai san lada ne bai ba? Imamu Shafi'i bai san lada ne bai ba?
Ahmad bin Hanbal bai son lada ne bai ba, ko shi bai fahimta ba ne? Ita ce matsalar kawai. Yau dan musabaka a cikin sunna kenan. Eh, na ga an yi curus kuma. Dan musabaka a cikin sunna, idan ya ce musabaka sunna ne, dan bid'a ne shi. Sai ya kawo inda musabaka ta zamo sunna. Wai kuna fahimtar abin kuwa? Ɗaya a can, ɗaya a gida, haka abin yake. To inda matsalar take shine, shi dan musabaka bai ce musabaka addini ba ne, kuma bai ce in yayi musabaka zai samu lada ba. To inda kenan kawai ya samu mafita. Inda an ce musabaka addini ne, wanda yayi zai samu lada, wanda bai yi ba kuma makiyin Qur'ani ne, to ita ma bid'an ta daidai take da maulidi, kar ka rage, kar ka kara, bal ma sharrin ta yafi na maulidi. Saboda manzon Allah ya magana kan musabaka, ya ce la sabaqa, inji manzon Allah, ya ce ba a musabaka. Kaji? La sabaqa, manzon Allah ya ce ba a musabaka illa fi hafirin aw naslin, sai dai akan gudu ko kuma harbin kifau. To kaga shi dan maulidi ba ce la mauluda ba. Ina fatan kun fahimta ai. Saboda haka inda matsalar bid'a take, inda matsalar bid'a take shine a ce mene, in an yi za a samu lada. Ko a dazu wani muke tattaunawa da shi, wani dan bid'a ne yake zargin malamai, ya ce ga malaman sunna nan sun tafi, sun je wai wani gwamna ya ziyarci, ya kiraye su, wai sun je ziyara a Zamfara ne ko a Kebbi ne? Sun a Kano ne? A ba Kano ba ne, ina ga kamar Kebbi State ne. Wai sun je, wai ya cika shekara guda ne, ya gayyace su su je su taya shi murna. Sun ce maulidi cika shekaran annabi bid'a ne, amma cika shekaran gwamna ba bid'a ba ne. Kaga wata shubha da yake so ya samu mutane ko? Kaji? Sai na ce masa ai abin da yake faruwa shine yanzu mun bar su mun yi shiru. Malaman da suka tafi Kebbi suka je taya gwamna ya cika shekara, waye ya ce maka addini ya kai shi wajen? Duk wanda ya ce addini ya kai shi wajen, ko malaminmu ne, yana muna jiransa. Amma biki ya je yi, damuwar shi ta kai shi. Ya roƙa a wajen, bai roƙa ba, an bashi, ba a bashi, wannan ba kes ɗinmu ba ne. Mu muna da kes da shi ne lokacin da ya ce mene, addini ya kai shi wajen, sai ya kawo, zai kawo hujjan da hakan ya zama addini. Amma ya sha, ko an bashi ko ba a bashi ba, ya sha ta sha, da aka ba ta da alaka da addini wannan taron. Kun fahimta ai? Ku kuma inda muke da matsala da ku shine mene? Kun ce addini ne, ita ce matsalar. Da kun ce biki kuke yi, falillahi alhamdu, ba wanda zai ce maka dan me yasa ka je, sai ka je can ka karata, dama biki ne ba addini ba ne. Amma inda matsalar take shine ka ce addini ne, ba malamin sunna ba, kowaye kai, sai ka kawo inda ya zama addini. Wannan shine haka abin yake malam. Maganan ya fito? Alhamdulillahi. Bid'a, mecece bid'a? Malamai suna cewa bid'a, Imamu Shatibi a cikin littafin sana al-Itisam yayi ishara akan bid'a, ya ce ma'anar bid'a ma'ana ce mai faɗi. Yace amma so da dama idan aka ce al-bid'atu lughatan, malaman sunna suna cewa ibtida'u shay shine mutum ya kirkiri wani abu, wa sun'uhu, ko kuma ya farar da abun, ya zama shi ya fara halittan abun, wanda la sabaqa lahu, ba a samu wanda ya gabace shi akan wannan ba, ko la masila lahu fi sabiq, ba a samu wani wanda ya kirkiri irin wannan ba. Shi yasa Allah yake cewa qul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Allah ya ce warhabaniyatan yabtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtiga'a mardatillah. Sai ya ce wa ma fama ra'auha haqqa ri'ayatiha badi'u samawati wal ard. Allah shi ya kagi sama da ƙasa ba tare da ya ga samfuri a wajen wani ba. Ita ce kalmar bid'a, mutum ya kirkiri wani abu a yare ba tare da mene ya ga samfuri a wajen wani ba. To mecece ita a shari'a? Me bid'a a shari'a? Imamu Shatibi ya ce ibara ne an tariqatin fiddin, ya ce shine wani abu ne, wata hanya ce a cikin addini, muhtari'a, wanda mutum zai kirkira, tudahi ash-shar'iyya, wacce take kafada kafada da shari'a, da ta zanto tana kafada da kafada da shari'a. Yuqsadu bisuluki alaiha al-mubalaga fi ta'abbud lillah, ana nufi da ita wuce iyaka wajen bautan Allah. Rijiya a Senegal, yadda akwai, muna da rijiyan me? Rijiyan Zamzam. To akwai rijiya A gidan wa? A gidan Inyasi a Senegal. Mutane suna sha, ana musu, yanzu ta kai ma matakin har paketin ɗinsa ake yi. Ruwan ba, ruwan rijiya ana sayarwa, ana sha. Gidan tarihi na manzon Allah, gidan tarihi na Inyas. Sauran abin da ya rake na manzon Allah wanda ya bari, ana karrama wannan abu, ana sharafa shi. To shi ma motan da yalla da motan da Inyas ya hau sunanta Sayyida Mota. Kaga wannan bid'o'i ne ai. Ana so ta yi kafada kafada da wani da abubuwan da manzon Allah ya yi. Manzon Allah, Allah ya saukar da Zamzam, to shi ma ga Zamzam nan a wajensa. Ana ziyartan kabarin manzon Allah, shi ma to ana ziyartan sa a Senegal, sabuwar Madina. Ba wani wanda ya gabata da wannan. Ba Abubakar ba a masa haka ba, Umar ba a masa haka ba, ba wanda ya ishara cikin haka. In kace suna tare da manzon Allah, to sauran sahabban da ba su mutu tare da shi ba, Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Abbas, ba bishi na tare da manzon Allah ba, to su me yasa ba yi wa makabatan su haka ba? Kaburburan su me yasa ba musu ba? Ita ce bid'a. To wasu malamai suna cewa ma uhdisa fid din, abin da aka kirkira aka saka addini, ala khilafi ma kana alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya saba wa abin da manzo Allah ya rayu akai, wa ashabihi, da sahabbansa, min aqidatin, na aqida, wa amalin, ko kuma aiki. Wannan ita ce bid'a. So duk wani abin da aka kirkira to ya zama wannan. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu yana cewa, ya ce at-ta'abbud, ya ce bid'a wani bauta ne, bima lam yushri'aha Allah subhanahu wa ta'ala, da abin da Allah bai shar'anta shi ba. Maulidi ne, Allah bai san da shi ba, manzo Allah bai koyar ba, sahabbansa ba su sani ba, bal ma ba a fara maulidi ba sai bayan rasuwar manzo Allah da shekara 403. Wasu malamai suka ce 402, wasu suka ce da biyar. Malikul Muzaffar shi ya fara ta. Kenan an yi addini shekara 1000 kafin aka fara mene? Maulidi. Wanda suka yi addini shekara 1000 duk makiyan manzon Allah ne su ma. Shekara 1000 fa ana addinin kafin tukunna aka fara. Kaga tafiya ta yi nisa yi malam. Allah ya samu wange lafiya. Yace ko kuma in ka so ka ce at-ta'abbudu lillahi ta'ala bima laysa alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam, ka so ka ce bid'a ita ce ayi bauta wa Allah ba akan abin da manzo Allah bai koyar ba, ita ce bid'a. To sharri ne haka, saboda baka duk yadda ka kai da son ka bauta wa Allah, idan baka yi da abin da manzon Allah ya koyar ba, aikin banza kai, ya zama banza. Yawa, wannan kenan. Saboda haka malamai sun yi ishara akan wannan bid'a. Kusan malamai suna cewa ta kasu kaso kaman guda biyu. Akwai ibtida'un fil adat, akwai bid'a a al'ada, akwai ibtida'un kuma fil ibadat, akwai kuma bid'a a mene? A ibada. Na al'ada ba mu da matsala da ita, shine bid'a ne kirkiran wayannan kayan, dukkanin su da babu su, yanzu aka kawo su. Mota bid'a ce, mashin bid'a ne, kafet din masallaci bid'a ne, tiles bid'a ne, speaker bid'a ne, duka wayannan bid'o'i ne. Amma na me? Na al'ada. Babu wanda ya ce addini ne. Da masallacin da akwai speaker da masallacin da babu, akwai bambanci tsakanin su? Sallan ita ce gaya. Wannan ba mu da matsala da shi. Ina ne inda muke da matsala? Albid'atu fil ibadat. Bid'a a cikin ibada ita muke da matsala da ita. To kuma ita take rusa al'umma. To shi asali a addinin musulunci, al-aslu fi dini at-tawaqquf ne. Asali a addinin musulunci komi tsayuwa kake, baka daga hannunka sai an ce daga a addini. In manzo Allah ya ce tsaya daidai haka, sai ka dan ƙara, to ka zama dan bid'a. In ya ce dan tsaya haka, sai ka dan rage, to ka zama dan bid'a nan ma. Sai ka tsaya yadda wane? Yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce ka. Ina fata an gane wannan kenan. Shi yasa Imamun Nawawi yake yin ishara akan wani magana mai kyau da yake cewa ita bid'a, ya ce ai an riga an hana ta a dukkanin abin da ya shafi addini. Yace yuhramu ihdasu shay'in fi dinillahi walau an husni qasdin. Yace an haramta ka farar da wani abu a cikin addini ko da kyakkyawan zato kai, ko da kyakkyawan manufa kai. Ka ce a ai da kyakkyawan manufa muka yi, dan haka addini ne, zai iya zama addini. Ba a yadda maka ba. An gane? Saboda haka ya ce manzo Allah ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. An mayar maka, ba za a karɓa ba. An fahimci wannan? To saboda haka ya ce to dan mu gane bid'a abubuwan da take shiga, ka gane ka fahimta, sai ka fahimci wasu abubuwa guda shida.
Wayannan abubuwan da su baka dama ka fahimci ina bid'a take shiga a cikin al'amuran mutane. Abu na farko, dole ka fahimci sababuhu. Duk abin da aka aikata shi, me sababin aikata abun? Ka san sababin abun. In baka san sababin abun ba, za ka iya zama dan bid'a. Ina fata an gane. Abu na biyu, ka san jinsuhu, jinsin abun ya yake, ko ne za mu yi bayani a kansa. Kazalika ka san qadruhu, yaya kwatankwacin abun ake yin sa. Kazalika ka san kaifiyatuhu, yaya kuma ake aikata shi. Ka san zamanuhu, lokacin aikata shi, makanuhu, a ina ake aikata shi. Wayannan abubuwan idan baka san su ba, za ka afka wa bid'a. Ina fata an fahimta. Abu na farko, mu ɗauki sababuhu. Dole ne duk abin da zaka aikata shi, ay yakuna al'amal muwafiqan lishari'a, dole abin ya dace da shari'ar musulunci. Fi sababihi, wajen aikata shi, sababin aikata shi. Wa zalika bi an yaf'ala al-insan ibada, mutum zai aikata wani ibada, li sababi lam yaj'alhu Allah ta'ala sababan, domin in ya aikata wannan aikin Allah bai sanya sababin aikata aikin ba, babu wahayi a kansa, to bid'a ne abin, ko da ibada ne. Masalan, misali, kaman an yusalli raka'ataini, kaman mutum ya samar wa kansa sallah raka'a biyu, kullama dakhala baitahu, duk lokacin da ya shiga gidansa sai wannan sallah raka'a biyu. Ina fata an gane. Duk lokacin da ya shiga gidansa sai yayi wannan sallah raka'a biyun, ya fito, sannan ya sake komawa inda zai je, ba dare ba rana. Sunan aikin bid'a. Kaga ai sallah ne dai, kar ka ce a sallah ne, amma shi ya ɗauka kansa duk lokacin da ya shiga gidansa, sababin shiga gida to sababin me? Sababin sallah. To bid'a ne wannan. Ina fata an fahimta ai. Sai mu ya riki wannan, wa yattakhidha sunna, ya riƙe ta sunna murattaba, to wannan an mayar masa, kuma Allah ba zai karɓa ba. Me dalili? Saboda bayi da nassin da duk aka ce duk lokacin da manzo Allah ya shiga gida sai yayi sallah. A ina ya samo shi? To ta zama bid'a. Ina fata an fahimta. Wannan kenan, ta zama bid'a. Shine ya saka idan mutum ya zo yana zikiri, yana zikiri, zikirin mene? Juma'a ko zikirin la'asar ko zikirin safiya ko na yamma, bid'a ne. Gashi dai Allah yake kira ma bid'a ne. Zai cewa kun san Allah, Allah, Allah ba zikiri ba ne. Allah, Allah ba zikiri ba ne. Yawa, Allah, Allah ba zikiri ba ne. Zikiri ba a yin ta da kalman Allah, Allah, ba a yin ta, dole sai ta hauhawa daga kalmomi. Ka duba duk azkar din da manzo Allah yake, baya ce Allah, Allah kawai yi shiru. Astaghfirullah, subhanallah, kalimatani habibatani thaqilatani fil mizani habibatani ila Rahman, sai ce subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Sayyidul istighfar sai ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ka gani? Azkar din bayan sallah sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma antas salamu wa minkas salamu, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Shi yasa zikiri manzon Allah ya koyar, da manzon Allah ya koyar kuma sai ya ce kai da yatsunka. Sunnan Annabi Muhammad shine duk wani abin da zaka yi, ka yi shi da gabanka. Ya tabbata sunna manzon Allah idan yana yin zikiri wani lokaci yana haka da yatsunsa, amma zikirin da ke yin shi bayan sallah yakan yi ne da hannunsa. Kar ku manta tarihin carbi fa tsohon tarihi ne, dan carbi ya kai kusan shekara 3000 a duniya da kake kallon sa. Manzo Allah ya san carbi, a lokacin sa akwai carbi, ya san shi kuma ya gan shi. Tun masu addinin Buda suke amfani da carbi. Addinin Buda da addinin Mazdakiyanci alal akalli ta kai kusan shekara 3000 yanzu a rayu ana yin ta a duniya. Addinin Barhamiya, ka karanta history na baya, addinin Barahima, wayannan so suna amfani da wannan carbin. Manzon Allah ya san carbi amma bai amfani da carbi ba. Shi yasa da ya zo ya samu matansa sai ya ce mata atuhunna bil anamil fa innahunna mas'ulatun wa mustantaqatun yawmal qiyamah. Yace ki zo da yatsunki ki yi amfani da su. Kuma kaga shi fa manzon Allah ba ma da cikin gabobin yake yi ba, an rawaito ne yayi da mene? Irgawa yake yi. Ka duba hadisi a cikin Sunan Abu Dawud, gashi nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi haka ne, subhanallah, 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 subhanallah. Kai nawa? Me duhun kai a cikin wannan? Akwai duhun kai a ciki? In dai akwai duhu kai akan wannan, to akwai duhun kai a carbi. Carbin nan kuwa da na ja Da na dannawa duka sunansa carbi ne. Sunnan Annabi Muhammad, kar ka bari shedan yayi wasa da kai. Kana dan Izala, kana Ahlus Sunna da uban carbinka, bokiti mai yoyo. Eh mana usas, ba abin da ya hada Ahlus Sunna da carbi sai dai kallo. Ba abin da ya hada dan Izala da carbi sai dai kallo. Ba abin da ya hada su, hanyar jirgi daban take da na mota. Carbi asalinsa na Indiyawa ne, na mutanen Buza ne. Eh, fatawan yayi zafi ko mala? Saboda haka ka ɗauki hannunka, saboda hannunka duk inda ka juya ran tashin alkiyama kana za ka juya tare da shi ne. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Duk inda ka juya yatsanka na tare da kai, amma carbi ba za ku haɗu ba ran tashin alkiyama, tana ta kanta ita ma ba a haɗuwa. Amma yatsanka duk inda ka juya zai ce ana tasbihi da ni, lokacin da yatsanka zai ba da shaida a kanka, ran da Allah zai rufe bakin mutum. Yawa ya rana ne wanda yawma izin yuwaffihimullahu dinahumul haqq wa ya'lamuna Allahu huwa haqqul mubin. To a ranar yatsanka zai ce yana tasbihi da ni, kaga an samu hutu kenan. So kaifiya dole sai ka san sababin aiki ya yake. Ina fata an gane. To idan mutum ya sunnantarwa kansa bai san sababi ba, to bid'a ne. An gane wannan? Gaba na biyu, dole ka fahimci jinsin aikin ya yake. Shine ayyakuna al'amal muwafiqan lishari'a, aikin ya zamo ya dace da shari'a. Shine mene? Falau ta'abbada bi ibadatin lam yushra jinsaha fa hiya ghairu maqbula. Idan ka samo wani aiki wanda manzon Allah bai shar'anta ba, Allah bai kawo a Alqur'ani ba, to wannan aikin ba karɓaɓɓe ba ne. Masalan, mutum ne sai ce zai yi lahiya, ya gabato, amma shi zai yi lahiya ne da agwagwa. Eh malam, ko zai yi lahiya amma sai je samo kura a jeji, da kura zai yi lahiya. Eh malam, a ina ya samo wannan? Shine jinsin da aka ce a yi lahiya da shi? Yawa, jinsin lahiya min ad-da'an ithnain ne wa min al-baqar ithnain, samaniyata azwaj ne. Yawa, shine mene? Raƙumi, saniya, rago, tinkiya kenan ko akuya, su ne jinsin lahiya. Sai je ya samo mene? Sai je ya samo kura. Jinsin da aka ce yi kenan? To bid'a ne wannan, ya saba wa jinsin abin da aka saka. Ko ya je ɗauko babban toronsa, ko ya je samo talotalo ya ce ya wannan naman ta ya kai naman wani ɗan sa ɗin ko wani bunsuru. In yayi yana da lada? Babu. Wannan bid'a ne saboda ya saba wa jinsin da abin da manzo Allah ya faɗa. Ina fata ana fahimta ai. Wannan shine gaba na biyu. Gaba na uku, duk wanda yake so ya kore wa bid'a to ya san kadarin abin da ake so a yi a kansa. Kadarin abin shine kamar misalin ya ce falau ta'abbada shakhsun lillahi ghairi lillahi azza wa jal bi qadrin za'id ala shari'a. Abun kayi shi yadda manzo Allah ya ce ai yanzu mu ɗauka alola, manzo Allah ya ce ku wanke gabobi sau uku ko kuma ku wanke sau nawa? Sau biyu. Sai mutum ya zo ya ce a'a, ai yanzu da wancan lokacin suna da imani, mu yanzu zamani ya zo, bari mu wanke so nawa? So huɗu, ko yayi so biyar. To aikin ya lalace gaba ɗaya. Saboda mene? Kadar gwargwadon abin da aka gaya masa ba haka ya ɗauka ba, to ya zama dan bid'a. Ina fata an gane. Ina so ku dinga auna abun a cikin ma'aunin rayuwa ne, yadda bid'a ta dinga shiga abubuwa. Wannan kenan. Abu na huɗu, kaifiya, yadda kaifiyan abun yake, yadda ake yin abun. Da za a samu mutum ya aikata wani aiki, ya bauta wa Allah Maɗaukakin sarki da wannan aikin, amma aikin ya saba wa kaifiyan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Masalan, ya ɗauki alola da aka ce, ko kuma sallah, tunda mun ba da misalin alola. Sallah abin da aka sani sananne shine yayin da ka tsaya kai takbiratul ihram, ka karanta Fatiha da sura da sauransu, sai kai mene? Ruku'u. Shi sai ce da sujjada dai fara, sai yayi sujjada sai ya dawo ya ruku'u. Kaman masu sallan harbin jaki.
Suna nan mako yanzu.
Eh, yanzu ana samun masu harbin jaki mala. Yan Kadiyan ne yayi. Su ai ka san ittifaqan da ba musulmai ba ne, ba sa cikin aqidan da suke cikin musulunci. Yan Kadiyan. Aqidan Kadiyan ba aqidan musulunci ba ne ba. Kamar yadda hakika ba musulunci ba ne, kamar yadda Mai Tatsine ba musulunci ba ne.
Kamar da Shi'a ba musulunci ba ne. Duk wanda ya riƙe Shi'a, in dai Shi'a yake da gaske, to ba musulunci yake yi ba. Haka abin yake. To haka ma 'yan Kadiyan masu harbin jaki, su ma ba mene ba, ba musulunci suke yi ba. Haka abin yake. Allah ya sa mu gane. To idan ka canja kaifiya, to shikenan abin ya wargaje. Dole kai abin yadda manzon Allah yi. An gane? Abu na biyar, ana buƙatar lokacin da aka ce kai abin kai. Kamar misali sallan azahar, sai ka zo kai sallan azahar ƙarfe 8. Salatu zuhur yana zuwa ne ba'da zawal, sai rana ta yi zawali, sai kai sallan azahar ƙarfe 8. Mutum yana da sallah? Ba shi da shi. Saboda mene? Lokacin da aka bayar, zamanin da aka bayar na wannan sallan ba a lokacin yayi ba, da aka bashi da sallan gaba ɗaya. Shi yasa malamai suke cewa da kai sallah lokaci bai yi ba, gwanda ka bari kai sallan lokacin dab yana mene, yana da durinsa. In kai sallah lokaci bai ba, kama yi laifi ne, kuma bid'a ne a shari'a. Lokaci kamar masu tafiya Senegal, sabuwar Madina, sai a ce idan mutum ya dawo an wanke masa zunubansa. A ina ka samu wannan? Duk mutumin da ya tafi Senegal ya je dawo an wanke masa zunubinsa, a ina ka samu wannan? Manzo Allah ne ya ce duk mutumin da ya yi aikin haji, lam yarfus wa lam yafsuk, raja'a ka yawmin waladatu ummuhu, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Amma ya san akwai wata sabuwar Madina? Babu ita. To kaga wannan ya saba wa zamani da kuma lokacin da ake yi. Da haka ya ƴan uwa, dukkanin waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan da suke haifar da musiba da bid'a a cikin al'umma. Yaushe bid'a take zama bid'a? Shine abin da muke so mu yi ishara akai. Yaushe bid'a take zama bid'a? Bid'a ba ta zama bid'a sai an samu wasu nukuta guda biyu. Nukuta na farko shine dole kafin abu ya zamo bid'a sai ya kasance ayyakuna fi majalid din, sai abin ya zamo yana kan tsari ne, a ɓangaren addini yake. Duk abin da ba shi da alaka da addini, to bid'a baya shiga cikinsa. Hulanka addini ne? Ba addini ba ne. Shi yasa yanzu da limamin da yake Enugu da limamin da yake Bauchi, limamin Enugu Inyamuri zai fito da siket ɗinsa ya ja sallah ya huɗuba. Falillahi alhamdu, sallarsa ta yi ko ba ta yi ba? Yanzu a nan Tilden Fulani ka fito da siket ka hau mimbari, Alhaji.
Wanda ba su sallah ba.
Yawa, ka gani? To shi yasa wannan ba addini ba ne, al'ada ne na mutane. To musu addini ba ruwansa da shi. An gane? Da wanda ya sa siket ya ja sallah, al'adansu haka yake. Da kai da ka sa wando ka ja sallah, kai ma haka yake. Yanzu manzo Allah zamanin su akwai izar, yana daura mene? Yana daura gyauto, suna daura zani. Yanzu ka daura zani fi sabilillah ka fito mana bakin hanya, ai kaga ba al'adar mu ba ne. Kaga wannan wal urfu ma'mulun bihi iza warad hukumun min ash-shar'i sharifi lam yuhad. Shari'a ba ta abun nan akan wannan.
Amma ba ka ɗabbaka sunna ba ne ga yana.
In mutum ya ɗabbaka sanya izari, sanya izari ba sunna ba ne, amma ɗangala wando sunna ne, manzo Allah ya magana akai. Kamar yadda sanya hulan kwano, ai manzo Allah ya taba sa hulan kwano, sa hulan kwano sunna ne? Manzo Allah ya taba cin zomo, cin zomo sunna ne? Manzo Allah ya hau jaki, kana hawa ne? Wani har ya mutu ba zai hau ba. To saboda haka hawa jaki sunna ne? Ba sunna ba ne, amma manzo Allah ya hau. Kun gane? Duka wannan ba majaluddin ba ne. Yana fata an fahimta ai. Wannan kenan. Saboda haka dole abu baya zama bid'a ko sunna sai ya kasance akwai mene? Yana da alaka da addini. Ku tantance wannan. In baka gane wannan ba, shine zaka je kana cakuɗa abin da ke da alaka da addini, abin da bai da alaka da addini. An fahimta? Shi yasa muka ce rawani ba sunna ba ne. Idan kuma ka ce rawani sunna ne, to hawa jaki ma sunna ne. Duka annabi yayi, amma ba sunna ba ne wannan. Sanya zani ba sunna ba ne, amma dangala wando menene? Saboda manzo Allah ya ishara akan sa. Kamar yadda na faɗa, sa hulan kwano, manzo Allah ya sa hulan kwano, amma sa hulan kwano sunna ne? Manzo Allah ya sa jan rawani, sa jan rawani sunna ne? Yawa, ina fata an fahimta ai. Yawa, to ku tantance abun, duk abin da yake da majalu, yake cikin majal na ajala na addini, to shine bid'a ke iya shiga cikin sa. An fahimci wannan? Shi yasa yanzu kace sanya kafet a masallaci, kuma kun ce mana mu yan bid'a ne, kuma kun saka kafet a masallacin ku bid'a ne, sai mu ce Allah mai da kai makaranta. Dan sanya kafet a masallaci da tarsa masallaci ba mene ba ne, ba addini ba ne ba.
Yawa, al'ada ne kawai. Shekaru 30 da suka ba da baya, in kana neman masallaci mai tiles, ina ga ai sai za ka zaga jihohi da yawa, ina ga. To amma yanzu fa, da duk inda ka zaga zana ne, wani wajen ginin ƙasa ne da sauransu, wani ma yashi ne, taburmai ne na gwado a ciki, haka kuma ake sallah, wani ma babu ma taburman a ciki. To amma yanzu fa, masallaci da AC, masallaci da kaza. Daɗin ma aiki ne kaga. To a tantance wannan. Kun ji majal na farko? Majal na biyu shine Allah ya kuna lahu aslun fi shar'i wa yara sahibuha alal haqqi was sawab. Idan abu baya zama bid'a sai idan ya kasance bashi da asali a shari'a. Abin nufi, sai abin ya zamo, idan abin kaga ya koma bid'a, to abin da aka samu bashi da asali a shari'a. Bayan bayi da asali a shari'a, wanda ya kawo abin yana ganin in yayi zai samu lada, kuma yana ganin yana kan daidai ne, kafin abin ke zama bid'a. Amma idan ya kawo abinsa, hawan daushe ana yi a sallah, hawan daushe sunna ne? Ba sunna ba ne. Amma me yasa kaga malamai ba su fito suka yi inkarin hawan daushe ba? An ce addini ne? Ba addini ba ne ba. Ina fata an fahimta. Amma idan ka fito ka ce hawan maulidi, kaga menene? Bid'a ne. Saboda me yasa? Ka mai da shi addini ne. Inda ka janye ka ce kawai biki ake yi, kamar yadda suka yi ta ƙoƙari a kawo gyara, gyaran ya gagara, sai wani ya ba da shawari ya ce to a hana mata zuwa, tun daga yanda abin yake faruwa, a hana mata zuwa yawon zagagari. Wani ya ce ai ba maulidi ai gayu da suke zuwa. Yawa, yan abiyar rima zuwa suke bi, matan ake bi. Yawa, kaga ba matan babu mene kenan. Dama mata su ne mutanen bidiyan ai. Allah ya kiyaye. To saboda haka mu fahimci wannan. Wayannan ka'idodin su ne ka'idodi wanda dole sai akwai su bid'a take zama bid'a. Idan aka samu akasin su, to bid'a ba ta zama bid'a. Wato yana da kyau yayin uwa mu sani, ita bid'a da kaga ana ta yin magana a kanta, saboda ita take rusa addinin musulunci. Bid'a ita ta sa a yau wasu daga cikin malamai suka taso suke wani da'awa yanzu da suka ɗauko ta, shine da'awan ganin cewa babu hijranu ahlil bid'i, ba a kaurace wa ɗan bid'a wai, kuma ba za a gaya wa ɗan bid'a idan ya batar da mutane a sa masa wani suna a laƙaba masa ba. Asalin sunan Abu Jahal wane ne? Abu Hisham da sauransu sunansa, amma aka sa masa Abu Jahalin saboda mene? Cutar da manzon Allah da yake yi. To saboda haka idan ɗan bid'a ya wato ainihin ya zamo garnakakin ɗan bid'a na gaske, ya batar da mutane miliyan 1, 500,000, 10,000, ya halatta ka nemi wani suna ka sa masa. Yawa, Abu Fasadin ka sa masa. Yawa, Maloho ka sa masa. Ra'asul Jarima ka lakaba masa. Yawa, shine jahilin malamai, malamin jahilai ka sa masa. Haka suka lakaba wa wane? Wa shugaban Izala na da, Sama'ila Idris, suke ce masa Sama'ila Iblis, haka suke kiran shi da. Ya zo ya yi fada da bid'a, ya tabbatar da suna, ashe su hakan bai musu ba, bari su lakana masa suna. To idan ka sa wa Sama'ila Idris, ka sa masa Sama'ila Iblis, kai me laifi dan an sa maka wata suna na daban? Ah, to shine Sheikh Mahmud Gumi, dubi haƙurinsa, duk zagin da ake masa bai taɓa amsawa ba, amma yadda suka sa masa Gumi gungumen wuta. To kai me laifi dan an ce maka ra'asul kaza? Ka san wanzami baya son me? Baya son jarfa. Ba wani laifi dan an ce maka ra'asul jarima, ba wata laifi akai. Dan me yasa ka kira Gumi gungumen wuta? Dan me yasa? Dan me yasa ka ce wa Sama'ila, ka ce Sheikh Sama'ila, ka ce masa Sama'ila Iblis? Dan me yasa? Yawa, saboda mene? Wanzami baya son jarfa, shine maganan kawai. So saboda haka idan bid'ar ka ta kai makura, dole a nemi suna a lakana maka dan jama'a su dinga gane ka da mene? Da aikinka, ko ka mutu ya bi ka. Haka abin yake. Allah ya sa mu dace. Bid'a kowace iri ce. Ibn Rajab al-Hanbali ya ce fa kullu man ahdasa shay'an wa nasabahu ila ad-dini wa lam yakul lahu aslun min ad-din yarji'u ilayhi fa huwa dalala. Yace duk wanda ya kirkiri wani abu ya cusa shi cikin addini wanda ba shi da asali a addini, ya ce to wannan abun bata ne, kuma babu shakka dole ne a gwada wa mutane inda batan yake domin a nisanta. Ya jama'a, kyaman dan bid'a ake yi. Fudail ibn Iyad ya ce ba shi halatta ka yi dariya wa dan bid'a. Dan bid'a mai batar da mutane ba ke magana, wanda ya zo ya sa mutane ya kalli kakanninmu ya cuce su. A nan wani tsoho fa, lokacin muna tsakiyar rikici a jihar Bauchi tsakaninmu da yan bid'a, Lokacin na zo na karanta Jawahirul Ma'ani, na ce suna raba key ɗin aljanna, kuma sun taɓa yi a Najeriya. Wani bawan Allah, tsoho ne, ya kai kusan shekara 80 da wani abu, yana Maiduguri, ya kira ni a waya, ya ce mun duk inda ka tsaya, ya ce ka faɗa da ƙarfin murya, ya ce ni ina cikin waɗanda aka ba su key ɗin ni na aljanna da aka zo. Ya ce lokacin Gombe da Bauchi suna haɗe. Ya ce wani ne kawai ya zo da ƙaryan waliyataka, ya dube mu da sandansa, ya ce daga nan ya yi yamma, ya ce duk na ba ku aljanna. Ya ce duk ya ba su aljanna. Ya ce daga haka ya kudu su yi haƙuri sai ya dawo. Kaga sharrin bid'a kenan. Yawa. Ya ce daga haka, ya ce ka san abin mamaki, ya ce abokinsa ya zauna yi ta kuka a lokacin wai ba ba shi aljannan ba. Ya ce aboki ne zauna yi ta kuka, ya ce amma yanzu wannan rainin wayan sun isa su yi wa mutane ne? Ba zai yiwu ba, amma suna rabawa. Tabbas suna rabawa. A suna rabawa ba batattu ba, suna rabawa batattu yan uwansu. Allah ya samu dace. To duk mutumin da yake irin wannan, ba a sake masa fiska, ba a ɗaukan hoto da shi, ba a dariya da shi, ba a rungumansa, wanda ya batar da mutane. Haka Imamul Barbahari ya faɗa cikin Sharhu Sunna, kuma aqidan Fudail ibn Iyad kenan. Yace idan ya mutu ba shi halatta ka bi gawansa. Yace kai idan har ka gan shi ma ka masa sallama, ya ce ko sallama bai halatta ka masa. Sallama ya ce bai halatta ka masa. Duk malamin da ka san dan bid'a ne, an masa wa'azi ya daina batar da mutane, yaƙi, yana shigar da mutanen ƙauyen ku cikin bid'o'i, yana koya musu su koma bautan Inyasi, su koma bautan Tijjani, ka rungume shi akan me? Makiyin annabi ne, makiyin abin da ya shafi sunan annabi ne, ba wata alaka tsakaninku. Ballantana a ga hotonka da shi ko a airport ko a tasha ko a restaurant, babu wannan, ko a titi ko a kasuwa. Hanyar mota daban yake da na mene. Wannan ita ce aqidar mu tun lokacin Imam Malik har zuwa yau. Tsakaninka da dan bid'a, at-ta'lim wal irshad. Wannan shine aqidan Ahlus sunna. Shi yasa Abdullah ibn Abbas ya fahimci haka, da ya zo lokacin da Khawarij suka fito, mutum 6,000 suka fandare mawa wa Sayyidina Ali. Abdullah ibn Abbas a lokacin sun samu saɓani da Ali ibn Abi Talib, saboda Ali ibn Abi Talib wanda suka zo cikin Khawarij da Rafida suke ce masa Allah ne, kona su ya koma yana yi. Sai ya ce baka da daman da zaka iya kona su dan kai ba Allah ba ne, Allah kadai yake mene, yake hukunci da wuta. Sai ce to ai ikrarin allantakan suka mun, shi yasa nake son musu hukunta su daidai da wannan. Kaji istinbati. Ina son tabbatar musu ni ba Allah ba ne, amma tunda suka jingina ni da aikin da Allah yake, to bari musu irin aikin su gani. Da ransu yake kona su ya sa musu wuta. Sai suka koma fandararrun cikin suka koma suna ce kaga allantakan ko? Kaga ka san sharrin bid'a da shedan sai a hankali malam. To kai yanzu malam, in banda sharrin bid'a, kai yanzu dan Allah wani irin wa'azi za a maka wanda zaka gane cewa idan ka zo kana sallah kai harbin jaki ta baya? Dan Allah wani irin addini ne wannan? Kuma ka san akwai masu yi kuma sun yadda saboda wahayin shedan. Shedan. Shi yasa kar ka yi mamaki, kaga kai yanzu a hankalinka, kai yanzu a gaya maka Inyas Allah ne, zaka yadda? To wallahi akwai wanda ya yadda.
Wanda suke kiran cewa ma shi
Shi Allah ne, haka ne, shi Allah ne, haka ne. Aqidan su abin nan ba shine. Ne malam ya san wani tattauna, na bashi labarin wani tattauna da muka yi da wani cikin shehunansu. Yawa kira na yi wai za mu tattauna da shi, kai ne wane wane? Na ce masa yi. To ina so ne mu tattauna, kana ce yan hakika kafurai ne, ina so mu tattauna da kai akan addini. Ni ne wane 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 wane, ya je mu wasu suna sun kai 20, wai silsilan haduwansa ne tare da mene, tare da wani shehun su cikin shehunai, sunan ya kai 20 fa malam, a jere shi kadai. Wai sai na ce masa a kai ne wa? Ya ce mun to ni ne wane. Na ce masa i ka musulunta ne dama? Ka musulunta ne? Ya ce a dama ai shi musulmi ne. Na ce a kai ba musulmi ba ne, kai fa kake ce kai Allah ne a gaban mutane, kana faɗan kai Allah ne, kai Allah ne kai. Na ce ai ka bari ka musulunta sai mu yi magana da kai. Ya ce a za mu yi magana ne, za mu tattauna akan dalilin da yasa nake kafurta su, shan giya da wane da wane. Na ce a ka musulunta tukunna, karɓi kalma, ce ashhadu, in san da musulmi zan yi magana. Shi ne a to in baka karɓi kalma ba, wanda in san dan yanzu ba zan iya gane Bible zan saka ko Qur'ani ba, tunda kai ba musulmi ba ne ba. Ya ce a maganan allantaka ai shi Allah kazan gidansa ma ya ce mun ɗazu ta fito, ita ma Allah ne, tsaban zikiri. Kaga karewanta kenan ai. Allah ya sauke. To malam, sharrin bid'a, malam, sharrin tana da yawa. Allah ya raba mu da sharrin bid'a. Malamanmu magabata na kware dukkaninmu suna mana gargaɗi akan bid'a.
Kuma suna mana tahziri akan ta tun daga kan sahabban manzon Allah. Huzaifa bin Yaman, sirru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa, ya ce kullu ibadatin, ya ce duk wata ibada da ka ganta a duniya, lam yata'abbadaha ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi wanda sahabban manzon Allah ba su yi ba, in dai aka ce maka sahabi manzon Allah bai yi ba, ya ce fala ta ta'abbaduha, ya ce kada ku yi batan kai ku shiga. Maulidi manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, Nana Aisha ba ta yi ba, Umar bai yi ba, Abubakar bai yi ba, Usman bai yi ba, Aliyu bai yi ba, Abu Hanifa bai yi ba, Malik bai yi ba, Shafi'i bai yi ba, Ahmad bin Hanbal bai yi ba, to hakura ka bari kawai ka huta, kar ka yi, kar ka yi, kar ka yi, ka hakura. Ina fata an fahimta. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ittabi'u wa la tabtadi'u, ya ce faqad kufitum, ya ce ku bi kar ku kirkira, in kuka yi haka kun huta. Yace amma in kuka ce da ku kirkira addini, to kun shiga uku. Shi yasa Sufyan Sauri ya ce albid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'asiya, ya ce bid'a iblis ya fi son ta akan sabon Allah. Yace saboda ita bid'a ana mene ruwa, to bari mu takaita. Yace bid'a ana mata, ana iya sabon Allah, ana iya tuba, amma kuma bid'a fa, mai bid'a bai cika tuba ba. Yanzu mazinaci, zai yi wuya ka samu mazinacin da idan ba ya kwashe kayansa gaban Allah da annabinsa ba, zai wuya ka ga yana ƙoƙarin ya kawo maka aya dan ya kare zinansa. Amma dan bid'a fa, dan ya san laifi yake yi, amma dan bid'a zai yi ƙoƙari ya kare maka bid'arsa. Allah ya kiyashe mu. Umar bin Abdulaziz ya faɗi wani magana, yake cewa qif haisu waqafal qaum, ya ce ka tsaya yadda sahabban manzo Allah suka tsaya sai ka huta, kar ka yi batan kai ka tsallake abin da sahabbai ba su yi ba. Yace idan kai wannan to zaka bata. Yace dukkanin wanda ya rayu akan abin da ya saba wa Annabi Muhammad, to babu shakka ya bata. Kuma muna roƙon Ubangiji Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu gaba ɗaya. Akwai abubuwa da yawa, amma ina ga saboda sha'ani na lokaci, ga ruwa, ina ga ya kamata sai mu dakata haka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, kuma abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa. Kurakurai da muka yi, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Gyara da nake so in yi mana, akwai maganganu wanda suke dan yawo a bakin mu, na son samu gaba in faɗa, shine maganan da da yawa daga cikin mutane da kaga suna yi a cikin maganganun su, shine na dan Allah dan Annabi. Ba rantsuwa da Allah da Annabi. Yayin da ka tashi rantsuwa, man kana halifan falyalif billahi aw liyasmut, duk wanda dai rantsa ya ce dan Allah yayi shiru kawai. Rantsuwa ibada ne, kaga ka ce addu'a huwal ibada, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Da magiya da rantsuwa duka wa Allah ake yi, ba hada Allah da Annabi a nan. Zaka ce ka ce dan Allah ka bani, amma kar ka ce dan Allah dan Annabi. Ina fata an fahimta wannan kenan. Saboda haka kuma haka in yaro zai miko maka abu, kar ka ce dan Allah dan Annabi bani wannan, ka ce dan Allah bani kawai. Kazalikan kana magana kar ka ce shi Allah ya mantar da ni, ba a ce Allah ya mantar da ni, ya saba wa aqida na ƙwarai. Wa ma ansanihu illa shaytan, sai dai ka ce shaydan ya mantar da ni kaza. Sai ka ga na manta abun nan, Allah ya mantar da ni abun nan, a'a, ka ce shaydan ya mantar da ni abun nan. Ina fata an gane. In ka rasa ka fito sai abokinka baka dace fa sai baka 1000, ka ce kai ba din baban su Nasiru ba da yau mun kwana da yunwa, shirka ne. Sai dai ka ce ba dan Allah ya taimake ni sa'annan baban su Nasiru ya ba da 500 ɗin nan ba ko 1000 nan ba, da ba samu na taliya ba. Ina fata an gane. Wannan kalmomi ne wanda suke yawo na ɓangaren tauhidi, mu gyara su, suna rusa tauhidin mutum. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Allah ya sa mu dace. Amin amin.
Allah Ubangiji ya
Sanakum ahsana min.